Haɗiye fushi yana daga cikin siffar mutane na ƙwarai. Duk mutumin da ya zama baya iya controlling zuciyarsa, a gida ya zagi mace ya daka har ya karya ta, a masallaci ya zagi kowa, shi daga an taba shi bala'i ne, wallahi ba imani ba ne. Bayan Allah na ƙwarai duk zafin ransu ayoyi sun lankwasa su, sun yayyafa musu ruwan sanyi. Duk inda suka ji fushi to sai ga sun shagalta da abin da shari'a ta karantar da su na magance fushi. Shi yasa fushi babbar fitina ce. In ka ji an ce alghayz shine alghadadu shadid, wato fushin ma mai tsanani, ba wai ƙaramin fushi ba, mai tsanani. Shi yasa Allah yakan iya yabo ko ya siffata masu fushi da siffar muhimmancin yafewa ko wani abun da ya kama da haka. Hadisai kuma da dama sun bayyana falalan haɗiye fushi, kuma haɗiye fushi fa siffar ɗan aljanna ne. Shi yasa fiyayyen halitta yake cewa laisa shadid bisur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 6114. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare cewa sahabbai, kun san wane ne kakkarfa? Suka ce kakkarfa a wurinmu shine wanda ana wrestling, ana kokuwa, ko ana dambe, ko ana UFC ko MMA yake iya buge mutane, wanda zai kayar ko ya buge. Manzon Allah ya ce ba shine kakkarfa ba. Asalin kakkarfa shine wanda yake iya mallakar ransa lokacin da ya ji fushi. Duk bacin rai bai sa ya yi magana da sabawa shari'a ko ya yi wani hukuncin da ya sabawa shari'a. A shari'a ba a yadda da haka ba. In kana so ka zama jarumi mai imani, wannan tsoka ƙwaya ɗaya da ke ƙarƙashin haƙarƙarinka na hannun hagu sai ka fi ƙarfinta, sai ka danne ta ka fi ƙarfinta. A ɓata maka rai ka yi kaman baka sani ba, sai ka yi murmushi sai ka wuce abinka. To imani yake wannan. Kuma duk wanda kaga za a ɓata masa ran ko a tozarta ya yi dariya ya wuce fa, kawai taimako ne na Allah da bin ayoyi da hadisai. Amma in ba da nassin ba, ya fi ka fushin, ya fi ka iya nuna fushin, kuma in a dake ne ya fi ƙarfin ka zai dake ka. Amma da nassosi suka masa lilis sai ka ga babu abin da ya dame shi. Kuma haɗiye fushi fa har aljanna yana kai mutum. A aljannan ma ka je kana zaɓi. Ga hadisan da ya ce man kadhama ghaizan wa huwa qadirun ala inqadhi da'ahu Allahu ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyama wa yukhayyiruhu min al-hur al-ain ma sha. Hadithin ya cikin Sahihul Jami, zai zama hadisi na 6518. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ke cewa dukkan wani mutum da ya haɗiye fushi alhali yana da ikon bayyanawa. Mu gane maganar. Akwai fushin da ya fi ƙarfinka sai dai Allah ya isa. I hope muna gane ya. Akwai fushin da kana da ikon fansa, akwai wanda ya fi ƙarfinka. To shi yasa aka ce wa huwa qadirun ala inqadhihi. Fushin da kake da ikon ka ɗauki fansa, wanda ya taɓa kai bata maka da zaka iya masa dukan tsiya, zaka iya kiran telefon kaɗai 'yan sanda su ɗauke shi, zaka iya kai shi ƙara a yi kace-kace da shi a kotu a ɗaure shi, amma sai ka yafe ka wuce. Kana da iko, ba wai wanda ya fi ƙarfinka ba. Motar sojoji ne da bindigogi suka zo suka bugi motarka, suka tsaya suka ce kai wai ce ka tsaya hanya. To kaga wannan haƙurin ya zama me? Haɗiye fushin ya zama dole. To irin wannan haɗiye fushi da ya zama dole saboda mai ɗayan biyu, ko kuma haka kawai ka amince kai mai laifi ne, gobe kiyama Allah ya bi ka dunka ba ka da laifi, ko ka tsaya musu kuma ka sha ɗan karan duka, kai ko ɗan zakin duka ma sai ka sha. To shi yasa hadisin ya ce fushin da kake da fawa na ka ɗauki fansa kafi wanda ya yi maka abun gata, kafi shi arziki, kafi shi connection, amma sai ka share shi. Shine wa huwa qadirun ala inqadhihi. Sai annabi ya ce Allah zai sa a kira mutum gobe kiyama akan dukkan halittu, a yaba shi, a kambama shi a filin kiyama. Mata hurul ini na aljanna sai a ce je ka zaɓa, sai a zuba su sai je zaɓa. Akwai wanda ana ba su hurul ini, akwai wanda kuma zaɓa suke. Na ga wani gardi ya gyara zama, ka ji aran ma ka ce wani abin nan. Kai ka ji ka kaga ka kama kanka. Jiya na ce in ka je Qur'ani me kake so ka ce, in ka je aljanna me kake so ka ce Qur'ani. Yanzu kuma an kira hurul ini kana ta linshe ido. Kuma jiya baka ce hurul ini baka ce mun Qur'ani. Ko biyu kake so ka hada, ka ji wai double ne, double ne, ka ji. Jiya saboda tsabar iya cin hatsi wai in ka je aljanna me za a baka, ya ce Qur'ani. Yau kuma wai hurul ini wai za a yi double. To shine wal kadhimin al ghaiza. Wannan ita ce siffa ta biyar, suna haɗiye fushi. Kuma wal afina anin nas.
Siffa ta shida kuma, suna afuwa zuwa ga mutane. Ana iya tozartar da su, su yi afuwa, don Allah ta'ala yakan yi yabo akan masu afuwa.